Domin alƙawari na ɗauka, zan ci gaba da saka ki farin ciki daga nan har yau matanadi. Ba aka san haka ba. Ai an fahimce ni. Haka ba.
Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Kana matuƙar burge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min. Lokuta da dama sai in shiga laliban kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka.
Kimin addu'a kawai ita ce abar buƙata ta.
Na kwana.
Zauna, Barira.
A'a, ba sai na zauna ba.
Ina fatan ka sallame ta ta tafi ko?
Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira. Kuma kin san yadda muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba?
Mutunci? Mutunci fa ka ce, Hamza. To bara ka ji na faɗa maka. Babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matsawar ba mahaifiyarka bace ba, in dai akan ka ne. Kamar yadda son ka ya zama min dole, to haka kishin ka ya zama min farilla.
Me kike nufi da haka?
Ba na son ganta ta fita ta min gidana, dole ne.
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Yanzu Hamza sai da ta je ta jajibo ka, sai ba da na ce kar ta kira ka.
Baba, ai ba laifi ta yi ba. Gwara da ta kira ni.
Ku min addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kar su mutu ba, ba wanda za a bari.
Haka kullum nake fama da shi, in na ce mai mu je asibiti sai ya ce jikin shi da sauƙi. Baba shi kaɗai ya rage min, in ya mutu ina zan sa kai?
Alhaji, abin da ya dace ka ɗaga waya yanzu ka kira yaron nan ya zo da shi da matarsa.
Kinga. Yarinya, in nan garin ce ke?
Karfa naka ba zan buɗe maka ba, ka aje naka ba sai ka furta.
Assalamu alaikum. Am Abba? To shikenan. Ga mu nan.
Kayi waya da Aliyu, na ce me yake faruwa, kuna maganan mota ta gudu, ga Abba yana kiran ka, wai menene?
Je ki ɗauko mayafinki mu tafi gida.
Saboda me?
Ke da kawai ki je ki ɗauko.
Ya Mahmud, me yake faruwa ne da kake ɓoye mu?
Ke dai ki ɗauko mayafinki mu tafi gida kawai.
Wai Alhaji, ta gaya maka da
Inda ta gaya mana, Alhaji Aminu, ai bayan ma cewa ka bar duk abin da kake ka zo, muna son ganin ka ba. Ga Asiyan nan a zaune, ba yanda ban yi da ita ba ta gaya min me ya kawo ta.
Na yi mamakin.
Wa alaikum salam, kun shigo?
Ga su nan ma sun shigo.
Ke? Me ya kaci cikin gidan nan? Abba, wannan yarinya ta riƙe tana bibiya ta da sharri. Tashi ki fita! Na je ki tashi ki fita! Kai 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 kai.
Karin ƙara jin wannan magana daga bakinka. Ke Yasiya, menene magana akan wannan maganar da Muhammadu yake yi? Tunda duk ga munan a zaune, ko ma menene yake ɓoye shi, fito ki gaya mana menene.
Ku yi haƙuri, ɗana na zo amsa.
Ɗanki? A ina? Waye ɗan naki?
Gashi nan.
Ƙarya ke yi. Ƙarya ke yi. Ƙarya ke ana kyafi wannan. Ta ina kika haife shi? Kai, kai, kai. Ba na ce kan ƙara jin maganar ka ba. Ke, Hasiya. Yaya aka yi wannan yaron da a gabanmu aka haife shi, ga babarsa nan, ga kuma baban shi Mahmud. Ki zo ki ce wai ke ɗanki kika zo karɓa, ta ina ya zama ɗanki? Gaya min abin da yake so ki gaya min.
Yi haƙuri Alhaji. Mahmud ya kamata ka tambaya, shine yake da shaidan komai.
Ha? Alhaji, ni fa ban gane abin da ake nufi ba a wurin nan. Kai, Mahmud, ka ji da'awar da take ko? To kar ka dube ni, kar ka dubi Alhaji Aminu, kar ka dubi kowa a nan, ka dubi girman Allah. Dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya mana gaskiyar magana akan wannan magana da yarinyar da take faɗa. Dubi Allah, dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma su ba za ka dube su ba, to mu tashi mu tafi.
Gaskiya ta faɗa.
Ke Maryam, ki buɗe baki ki mana magana. Ki gaya mana gaskiyan abin da ke faruwa akan wannan yaron. Shin da gaske ne wannan ɗan ba naki ba ne? Wai shin ba ke kika haife shi ba?
Wato, Mahmud, ina son in yaba maka akan irin yadda nake ganin ƙwazonka da jajircewarka akan sha'anin wannan kasuwanci namu. Kuma ina son nuna ma farin ciki na da jin daɗi na akan hakan. Ina fatan za ka ci gaba da nuna ƙwarewa akan wannan kasuwanci. Na kira ka ne saboda in ma wani albishir. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata in tattara komai na maganar business ɗina in ɗora ka a kai, kai ka ci gaba da gudanarwa. To wannan dalili shine yasa na ce taimaka magana, ina son in ganka.
To, ni babu abin da zan ce sai dan ce Allah ya saka da alkhairi, kuma ina godiya bisa yadda da ni da aka yi da kuma aka ɗora ni akan wannan harka har aka amince da ni ake kuma yabona na riƙe amana. Kuma da izinin Allah, in Allah ya so ya yarda, zan kuma dagewa in yi fiye da ma ake tsammani.
Babu komai. To ai ka san duk uba wanda ya san abin da yake, matuƙar yana gudanar da harkokin kasuwancinsa, kuma kasuwancin yana buƙatar mataimaki, to ba sai ƙarfinka ya ƙare ba ko kuma ranar da babu mutum sannan a zo yaro ya ma rasa ma me zai kama. To ni ba irin wannan iyayen ba ne. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata tun yanzu da raina da lafiyata in ɗora ka akan wannan abubuwa. Inda na ga za ka bauɗe, to sai in baka shawara, sai a nuna ma ga yanda abin yake. Kaga ranar duk da babu ni a raye, ba wani kada wata matsala akan wannan abu, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. To Muhammad, ina taya ka farin ciki. Allah Ubangiji ya taya ka riƙo. Duk wanda aka ɗaura shi akan dukiya dai ba komai ake so ba illa ɗaukakan dukiya, kuma da dukkan alama ka ba da himman yin wannan aiki. Sannan shawara ta ta biyu ita ce ka kiyaye wa abokanai marasu jin magana. Ko da dai mun riga mun san irin tarbiyyar da aka ɗaura ka a kai. Allah kuma ya kiyaye, Allah ya taya ka riƙo.
Insha Allahu Rabbi zan iya bakin ƙoƙarina. Kuma ina mai roƙo da ku ci gaba da min addu'a a matsayin ku na iyayena, yadda ƙarfin addu'ar iyaye take ga 'ya'ya. Insha Allah.
Babu wani abun Allah yadda. Wai wannan bata gama abinci shi masa yake son ki bar kabarin yarinyar nan ne ita kadai tana ta wannan abubuwa.
Sumayya!
Na'am Momi.
Momi, an gama girkin.
To, masha Allah. Kwashi wannan kayan ki shiga da shi kicin. Mahmud, bari a kawo maka abinci.
To. Masha Allah. Manaja, lauya, na ji daɗin ganin ku. Kuma babban abin da ya sa dama na ce ina son in gan ku ku biyu saboda mu ɗan tattauna wasu ɗan muhimman abu kafin mu kira general meeting na ma'aikata baki ɗaya. A matsayina na wanda zai gaji mahaifina a wannan kujera, na kira ku ne domin mu tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci. Abin da na hanga shine ta yaya za mu faɗaɗa kasuwancinmu, kayayyakinmu na wannan kamfani, musamman maƙotakanmu nan na Afirka kamar su Ghana, Kamaru, Gabon, Mali, Senegal da dai sauran ƙasashen nan, ya zamanto cewa kasuwancinmu ya faɗaɗa ya je nan. So yanzu zamani dole sai ka yi tunanin ya za ka faɗaɗa kasuwancinka, saboda kayayyakinmu ingancin siyasa suna isa wannan gurare, kuma ana gamsuwa da yadda kamfanin yake aiwatar da al'amuransa. To wannan shi sa na kira ku mu tattauna ya za a yi mu expanding ɗin kayayyakinmu.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe. Dama wannan ci gaban muka so mu same shi tun da daɗewa. To bai yiwu ba. Amma zuwanka yanzu gashi mun samu ci gaban da muke nema da daɗewa. To wannan abu gaskiya, masha Allah, mun yi barka da haka. Allah ya ƙara faɗaɗa mana wannan kamfani namu. Yawwa.
To alhamdulillah, a matsayina na baristan mai gida, mun zauna da shi tsawon lokaci. Hasali ma ya sa duk wani abu nashi idan ya taso na ci gaban wannan kamfani yakan sa ni a ciki. So shi yasa in Allah ya yarda muna goyon baya 100%. Duk wani abu da zai taso ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allah za mu ba da goyon baya 100%, ba matsala insha Allah.
To alhamdulillah. Na ji daɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin dama abin da ya sa na zaɓo ku don mu fara tattaunawa ku kafin mu kira general meeting na kowa da kowa, da yadda za mu sanar da mutane cewa ga irin tunaninmu. Saboda daga ku ne za mu fara samun shawarar na ƙwarin gwiwa da za su taimake mu na yadda za mu samu wannan achievement ɗin. Yawwa, don haka zan saurare ku, ku kanku zuwa yanzu ku yi tunanin me da me ya kamata a yi, ta ina za mu yi, ta ina za mu soma, ta ina za mu fara, ina za mu tunkara, me kuma ya kamata mu yi don mu cimma nasara.
To alhamdulillah, kuma muna farin ciki insha Allah.
To fatan mu dai Ubangiji Allah ya shiga al'amarin mu, Allah ya dafa mana, Allah Ubangiji ya sa mu yi abin nan cikin nasara. Eh, na ji daɗi sosai matuƙa.
To shikenan, ranka ya daɗe. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya shiga mana al'amarin mu. Allah ya dafa mana.
Allah ya sa ka gaji mai gidan.
Amin, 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 na gode matuƙa.
To abu yayi kyau sosai, ranka.
To na gode. To sai na ji ku insha Allah, sai na ji da aka tattauna da izinin Allah. Eh, ba da. Wato ziyarar ba zata ma aka kawo mana kenan.
A to ka san manya sai da ziyarar bazata. Magaji.
Magaji kuma?
To waye bai san wannan ofis ɗin daɗi ba ne ka zo ka gaji.
Kin taɓa ganin inda aka gaji mutum yana da ransa? Ai sai bayan rai ake gadon mutum.
In ma ba a taɓa yi ba dai an fara a kanka.
Ko? To shikenan na ji. Ya gida, ya kuma hanya?
Ya hanya kuma? Wani garin na bari na zo?
A to wanda abin ki Maryam, ai mutum ko tsallakowa ya zo nan ai dole ka ce masa ya hanya ko?
In ka iya tambaya ya hanya, amma ko ruwa ko lemu baka kawo min ba.
To ke da ba baƙuwa ba, ga fridge ɗin nan buɗe, ki ɗauki duk abin da ke so ki ɗauka.
Ni ba zan ɗauka ba.
Ko? Maryam rigima, Maryam rigima. To ni sai in tashi in ɗauka miki.
Ni kuma ba na son ka ɗauko. Za ka gane ni ba baƙuwa ba ce ai. Yanzu dai tunda an samu ofis, yaushe za a kawo mana anti?
Wace ce ma anti?
Nye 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 nye.
Ni ma ban san ta ba ne.
Za ka san ta.
Na ba ku ƙara nama.
Eh? Wani ka rufa min asiri ka je ka ba wa su daɗi.
To idan ya yanka da yawa ba?
Oho, gashi an yanka da yawa an baka wannan ofis ɗin daɗi ga baki ɗaya.
To ai shikenan. A yanzu dai bari in haɗa takardun nan sai mu je a rage maki hanya ko?
Ni yawanci zan tafi yanzu ba.
A'a. To ai ni saboda ke ma zan tashi. Rage miki hanya in biya in siya miki cakuleti sai in siya miki ruwan da kika ce ban baki ba. A'a. To shikenan sai in ban miki mukullin idan kin tashi fita sai ki kulle min ofis.
Saboda ba ƙaunar gani na kake ba?
To.
A nan zan sha.
To ba komai. Sai ni ai in je in kawo.
Ni kuma ba na son ka je.
Maryam rigima, Maryam rigima.
Ni ce mai rigima?
Eh mana.
Ni ce ma kai ai.
Maryam rigima. Ko baki gagga mutumin can ya tsaya ba? Kin ga yadda ya haɗa rai kuwa? Kishin nasa ya tashi ba.
Shi ya sani dan ya san ba da wani damuwa na yi da shi ba. In dai kaga ka tafi ra'ayin kanka ne, amma ni wanda lokacin ɓata wa kaina lokaci.
Haka. Ya kamata dai ki je ki same shi saboda ni ba daɗewa zan ba, kawai na zo ne mu gaisa in wuce.
Wallahi bai dame ni ba, to dube shi mana.
Ke ɗan saurayin naki da yake ɗebe miki kewa shine zaki ce masa haka? Haka zaki ce? Ba ruwana, kar ki je wata ran ya rama.
Ba zan je ba insha Allah.
Ba za ki ji hannunsa ba? Wallahi masoyan naki ne, masoyan naki ne kishin tsayayawa. Ni baran je gaskiya kai ga cewa na zo na tare masa inda yake dan zuwa ya hirarsa.
Ni waya.
Shi za mu yi waya to an jima gobe jita.
Bari ma yanzu in kira ka ɗaga kawai.
Bye bye, sai mun yi magana.
Sannu. Na wayarki. Saboda kina tare da wancan ne kika ki ɗaga wayana?
To sai me?
Haka ne. Amma kake damu. Ba wani abu.
Inda wani abu ma ba sai a faɗa mu ji ba.
Abin da zan gaya miki shi tsakanin da Allah ba zan ɓoye miki ba. Yadda na tsani mutuwa na haka na tsani bawan Allah shi.
A a a. Dama an ce na zaune gwanin kokowa. To kai asuwa. Kuma wayan da kake tambaya siya mun kai? Saurayina ne sai me?
Abin da kace kenan?
Eh.
To ba komai.
Waya kuma ba kai ka siya mun ba.
Haka ne, nagode. Sai an jima.
Ni na ce ka zo da? Na ce ka zo ne? To.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma.
Allah ne abun godiya.
Na yi murna da farin ciki.
Mun yi murna dai. Mun gode wa Allah.
To ina fatan dai babu wata matsala.
Alhamdulillah ba wata matsala komai. Sai dai kawai da jirgin mai sauka airport ne na gaban ganku ba da duk na ɗaga hankali na kuma sai daga baya sai na hango ku a tsaye.
To alhamdulillah, kaga harka ana cewa saura wata kaza ka tafi, yanzu gashi har ka je ka dawo. Duk abin da aka sa masa lokaci in Allah da a wajen Allah zai zo ya wuce.
Kai, idan ka ga yadda Mahmud ya yi kyau kuwa, ya yi kyau, ya yi haske. Masha Allah.
To na haɗu ma da duk wa'inda ma na sani. Mun yi hotuna, mun yi bidiyo, in na huta sosai duk zan nuna
To alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki.
Gaskiya ne, mun yi farin ciki dai. Ki maza ki ɗauki jakan shi mana, kin tasa shi gaba kina kallo kuma ga jaka baki ɗauka kin kai masa ɗaki ba.
To, ai farin ciki ne ya rufe ni da dawon yayan.
Yawwa, tsaraba kina nan jaka, in na yi wanka na shirya na buɗe jaka zan ɗauko miki. Yawwa. Samun jakar a ɗaki.
Saura kuma ki fara masa bincike.
Laptop ce dai ta matsa kuma na tafi.
Yanzu ma za ka tashi. Ka shiga ɗaki
Bana ce wani abu da yake ta bani mamaki. Duk ƙasashen duniya ana samun ci gaba. Hatta nahiyar Afirka gabashin nan suna samun ci gaba amma ban da mu. Me yasa haka? Za ka ga wasu ƙasashen ko renovation ne an yi don a samu ci gaba amma ban da mu. A'a.
Ikon Allah. To duk da dai yanzu ka dawo, amma fa ƙasa fa ta canza. Eh, an samu canji akan lokacin da ka tafi ka barta. Domin ni na san lokacin da ka tafi duk lita ta mai a wannan lokacin naira 95 ce. To yanzu fa 270 muke sayan ta. Kaga an samu canji. Buhun shinkafa 13,500 ka tafi ka bari ana sayarwa. Yau abin da ya koma 32,000 har da 500. Kaga an samu canji. Ba ma wannan ne babban canjin da muka samu ba. Sai abin da ya fi komai ɗaga mana hankali. Kaga duk mutanen nan mafi yawa da kake gani muna zuwa muna sallah asuba tare da su, to wannan rashin tsaron duk ya share su. Daga nan in ka ce za ka je wani gari ziyara, hankalinka ba a kwance yake ba. An riƙa ma addu'a, Allah kai ka lafiya, Allah da kai lafiya. Ƙasa fa ta zama abin ta zama fa. To amma ba mu da wani abu face mu rungumi ƙaddara da yanda Allah ya ƙaddara mana, mu kuma yi fatan Ubangiji Allah ya mana maganin dukkanin wani abu da yake damun mu a ƙasar nan.
To, Abba, ni ina ganin dole ne idan muna son mu samu ci gaba sai mun yi da ƙasashen duniya suka samu ci gaba. Na farko da gaskiya shugabanninmu na Najeriya kaɗai ba za su iya haifar mana da ci gaba kuma su iya ba mu tsaro su kaɗai ba. Saboda su kansu za ga cewar iyakacin 'ya'yansu kawai suke iya tsarewa sai wanda suke tare da shi. Dole mu idan muna son mu samu security, to mu za mu fara tsare kanmu, domin mu muka san jin daɗin lafiyar mu, mu muka san rashin jin daɗin lafiyar mu. A to ai iya lokacin da shugabanni suke amfanin mu lokacin ne suke iya kula mu, wato lokacin zaɓe. To shi sa dole mu za mu taimaka kanmu haifar da kanmu ci gaba.
Kai Mahmud, a ina ake da talaka? Ai Najeriya ai babu talaka. Duk lokacin da ka an ce wannan talaka ne a duk duniyar ƙasar da ta ci gaba, to shi wannan talakan shine wanda zaka tarar ilimi kyauta yake samu a ƙasar. Idan ya je kanti an tsaida mai kayan masarufi, ba wanda ya isa ya saida ma wannan abin naira 10, ka je can a ce 15 ne. Duk kuɗi ɗaya ne. Idan talaka ya je asibiti zai samu magani kyauta. Ko ina ana kula da su. To wannan ƙasa ita ce take da talakawa. Amma ƙasar da kowa yake ake gudun ya da ƙanan wani, kowa fa kana gani fa a rayuwar nan kowa kawai ya zai ya tsira da rayuwarsa haka ake, kamar ba gwamnati.
A to gaskiya dama shi talaka idan har yana kallon ya tsaya wai shugaba ya bashi tsaro, to ya wahala da kansa, shi zai ba kansa tsaro.
Shi yasa nake gaya maka, kaga wannan karatun da kuka je koyo da abubuwan da kuke ƙoƙari a kai, to ku tsaya ranar duk da Allah ya ba ku dama, musamman ku irin ku matasa. Dan Allah kada ku yi abin da wasu suke yi na rashin kyautawa, ku tsaya ku jajirce ku ga cewa kun kawo canji a ƙasar nan.
Sirrina, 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 ne kirƙe min sirrina.
Wato Mahmud, a wannan gabar dole in yaba maka bisa irin ƙoƙarin da kake akan wannan kasuwanci nawa, ko kuma in ce namu. Kana ƙoƙari matuƙa da gaske, ina kuma yi maka fatan Allah ya ƙara ɗaukaka. Yanzu ina ganin babban abin da ya rage maka, wato ina ga bai wuce aure ba. Saboda haka na tsaya na yi nazari sosai akan yabawa da hankalinka. Lokaci ya yi da ya kamata in gaya maka cewar ina fatan ka san Maryam 'yar gidan Alhaji Aminu. To mun yi shawara mun yanke za mu haɗa ku aure tare da ita. Domin shi wannan aure da kake gani, Aure ne wanda in Allah ya tabbatar da buƙatar mu ta biya, to abu ne wanda zai ƙara mana danƙon zumunci a tsakaninmu da su. Saboda haka sai ka same ta domin wata ɗaya ya rage muku. Dukkanin wani shiri da wani tsare-tsare da za ku yi wanda ya shafe ku sai ku yi. Domin mu ta ɓangaren mu tuni mun yi nisa da yin abin da ya kamata mu yi akan wannan abin. Ba wai zance ne na yanzu yanzun nan ba. Ban sani ba ko kana da wani abin cewa.
To amma Abba, kawai dai dama ita Maryam ɗin ta ɓangaren ta an sanar da ita?
Mahmud kenan. To ai kamar yadda na yi imanin duk abin da na zo ma da shi za ka rungume shi ka karɓa. Ita ma ka san yarinya ce mai hankali da nutsuwa, bayan da za Alhaji Aminu ya zo mata da abu ya zama ta ba shi matsala kan wannan abu. Saboda kar ka ji komai in dai dan wannan ne. Ko akwai wani abu?
A, babu komai.
Ina fatan ka fahimta.
Eh, na fahimta.
To, na fa gaya ma wata ɗaya ne kawai kuke da shi.
Insha Allah. Wai ina kika shiga ne na tashi daga ɗaki ina ta neman ki ban ganki ba?
Wallahi ina cikin kicin.
Kicin? Saboda Allah Maryam, ba na hana ki shiga kicin ba. Ni fa na ce miki kar ki ƙara shiga kicin, me yasa?
Kar ka damu, breakfast fa na je ɗora maka, na ma gama wallahi.
To na ji, amma dan Allah daga yau kar na sake ganin kin shiga kicin. Har na ganki a bakin gas kina girki. Na ce ki bari in dinga siyowa mana, haba. Kina son ki dinga wahalar ɗan cikin ki ne?
Kuma ai ba wani wahala ne da shi ba, na riga na gama.
Har kin gama? A wannan lokacin? To shikenan. Dan Allah daga yau kar in sake ganin ki a kicin, ko cokali za ki ɗauka ki faɗa in zan ɗauko miki. Haba.
To, kar ka damu. Yanzu dai bari in tashi in je zuba maka ko?
A to shikenan. Bari in je in ɗauko.
Ba sai ka ɗauko ba, bari dai daga wannan ba zan ƙara yin haka ba insha Allah.
Kai, ki bar ni in ɗauko mana.
Me kake a kwamfutar ne?
Ina rubuta. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka baka da aiki.
Mahmud.
Ya jikin nata?
Mahmud, ka yi haƙuri.
Dakta, kadda ka ce min matata ta rasu.
Matarka ba ta rasu ba, Mahmud.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. To ya ɗan cikin nata ba, dakta?
Amma an rasa ɗan da ke cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mahmud, da samu da rashi duk na Allah ne. Allah ne ya baka kuma zai iya ƙara baka. Sai mu yi haƙuri mu dangana.
Sirrina, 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 na rufe sirrina.
Ka yi haƙuri.
Sirrina, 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 na rufe sirrina. Ya zanayi ni, ina ne zan saka kaina? Inda na kulle sirri kar da aje an tona. Damuwa a jikina babu dare ba rana. Ni dai tsoro na kar da a buɗe sirrina.
Na za ki kai ni?
Gidan uwarki za mu je.
Don Allah, ki taimake ni. Kar ki cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba, kashe zan yi.
Ke?
Tun da ka yi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi.
Wallahi baki isa ba. Matawar za ki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni.
Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gaba ki ɗaya.
Biki sab gafara.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwana sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwana.
Ai ni in gaya maka da ba kai aka bani a matsayin miji ba, gaskiya ban san da wani irin asara zan tafka ba.
Hankalina ne ya tashi, shi yasa ban sanar da ke batun farko. Saboda ba na so wani abu na bakin ciki ko kuma labari mara daɗi ya riske ki, dan ba na son tashin hankalinki.
Matar aboki.
Yanzu ni kike gaya wa munafiki? Babu ko kara. Ni fa mijinki ne fa.
Miji? Su miji manya. Au in kai mijin nawa ne ba zan gaya maka ba idan ka kauce daga kan hanya? Baka da aiki kullum sai ƙarya, sai yawo, sai gantali. Wai yaushe zaka girma ka san ka riga ka girma ne ka bar wa'ancan munanan ɗabi'un naka don girman Allah? Wallahi Tahir, ban yi sa'ar miji ba wallahi.
Ban san me kake nufi ba, ban san ina ka dosa ba Tahir.
Matar aboki.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Maharazu.
Sa'adu, wai me ke faruwa ne? Naji an ce ka sallami matarka.
Eh, ta je. Gwarar da ta tafi, ni na sallame ta. A ce fi sabilillahi kullum matata, kullum ba ta gida. Ita kenan sintiri tsakanin gidajen makota. In na tambaye ta sai ta ce da ni ta kai caji ko a'a ta kai markaɗe, wani lokacin ma fa kallo take zuwa gidan makota.
Ai laifin ka ne. Domin ko kowa ya kwana lafiya shi ya so. Ai sola ita ce solution.
Kamar ya? Ban gane ba.
Ka nemi sola ka haɗa wa gidanka daidai gwargwadon iyawarka, ya fi maka kwanciyar hankali da mata ka tafi gida ba. Haka kurin a ce a dalilin wuta sai aure ya mutu?
Kalamu Wahid ƙwararren kamfanin sola da ya shahara wajen kawo ingantattun kayan sola da ƙwararrun masu haɗawa ba tare da ɓata lokaci ko je ka dawo ba. A ko'ina kuke a jihohin Najeriya har da ƙasashen ƙetare. Muna da dukkanin nau'in kayan sola kama daga fitilun kan titi da na cikin gidaje ko ma'aikata da ofis-ofis. Ingantattun panel batiri mai riƙe caji da inverter duk a Kalamu Wahid. Muna nan a Gwammaja a gini mai lamba 71B ko kuma shago mai lamba 151 Ƙofar Mazugal daura da asibitin Mai Sikeli a jihar Kano Dabo, da kuma rassa a kasuwar Sabon Gari shago MB 3210A da MB 72B da kuma MB 20 ko.
Ko kuwa kai tsaye a lambobin waya 08051555556 ko kuwa 08065895111. Kalamu Wahid Sola, magana ɗaya, ga sauƙi ga biyan buƙata, sai kun zo.